Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Ibrahim Daily Tech, tare da ni naku Ibrahim Salisu. Sa muka kawo muku bidiyoyi na technology da abubuwan da suka haifa fasaha. Hakan yau ma gashi mun zo muku da wasu application masu muhimmanci mabambanta, wanda na san cewa duk wanda ya tsaya kalli wannan bidiyo za su yi matuƙar burge sosai. Okay, wannan application din da za mu bayani akan su application ne waɗanda suka fito daga kamfanin Google, wanda suke da sahalewa sosai, wanda kuma kowanne yana da matuƙar amfani ga wanda yake amfani da wayar Android, musamman a halin yanzu inda ka samu ci gaba. Yanzu za ka fara gani yanzu akwai wayoyin da suke fara zuwa da irin ba sa zuwa da gidan wajen da ake samun su memory, irin kan wayoyi irin Samsung S21 Ultra da irin su iPhone 13, 12 Y, za sun fara zuwa da wani tsari wanda ba a samu su layi ga kiɗa, babu wajen da ake sa musu memory. Okay, saboda haka kakkai mamaki a nan gaba za a fara wayoyin da babu wajen da a samu su layi. Okay, yana da kyau a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, sannan kuma idan wannan farkon zuwan ka wannan channel time albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta hakan ne kawai za ka samun sababbin bidiyon mu da zarar mun dora. Okay, sannan kafin mu je zuwa bidiyon kai tsaye, za ka iya tunanin cewa yanzu muna da application a Google wanda sun haura guda 120 ko 110 wani abu. Okay, sannan a cikin 120 ɗin nan mun ɗan zaɓo wasu ne kaɗan wanda za mu yi bayani a kansu, wanda idan sun burge ku su za mu ɗauko wasu mu ƙara bayani a kansu. Me yasa muka zaɓi application ɗin Google domin mu yi bayani a kansu? Saboda su ne application wanda suka fi kowanne ƙarfi, suke da kowanne za ga mabambanta, sannan kuma suna samun irin mutane miliyoyi, wanda za ga mutum miliyan 10 suna amfani da shi, wani application ɗin ma fiye da mutum miliyan 100 suna amfani da shi a halin yanzu. Sannan kuma application ne wanda suke da ƙarfi, suke amfani da network. Misali yanzu ka ɗauko wayarka yanzu haka ka canza zuwa cikin wata wayar, za ga kai tsaye abubuwan da ke cikin wannan wayar ba tare da ka je ka abin nan ba, za ga komai ya koma cikin wannan wayar in dai ka riga ka sa Gmail ɗinka wanda ke saving ɗin wancan information ɗin da shi. Yanzu kenan ka daina dakon kaya, dakon waye waye, komai za ga cikin sauƙi za ka yanke transfer ɗinsa zuwa cikin wata wayar ba tare da ka sha wahala ba. Sannan za ga cewa misali duk wani information ɗinka wanda aka sace mawayar ka, da zarar ka ɗauki wannan a Gmail ɗin naka ka zo ka ɗora a cikin sabon wayar da ka saya, za ga duk wani bayanai naka tun daga farko, tun daga lokacin da ka buɗe Gmail ɗinka, saƙon da ya fara shigowa a ranar farko, za ga ya dawo ma cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Okay, idan wannan, okay, kai tsaye kan cewa ku surutu, mu ce mu fara cikin bidiyon. Application na farko wanda shine Google Contact. Google Contact shi ma yana da matuƙar amfani, wanda yanzu ka daina shan wahala wajen tsoron lamba ka ta faɗuwa, ko kuma irin ka kayar da wayarka, ko kuma wani abun, ko irin lambobin da kake ji da su yake matuƙar sun amfani da su kaga cewa sun goge. Okay, idan ka amfani da wannan Google Contact, insha Allah babu wata lamba ta ka ta kaɓa, wanda na yi cikakken bidiyo a kai da can baya, na yi bayani tun daga kan lokacin yadda zaka hau ka ɗora duk wasu lambobi naka akan Google Contact har zuwa lokacin da zaka saita ga duk lambar da ka sa kai kai tsaye za ta wuce ta yi sai akan Google Contact, wanda ko da a ce an sace ma waya ka je yanzu lambar zaka je ka swapping, wataƙila zaka rasa wasu lambobin wayar naka, sai dai kai direct da ka sa wannan Gmail din naka, matuƙar ka sa shi, duk lambobin ka dawo. Shi ko Gmail na san ba a manta shi. Okay, mai suna password management, wanda ake zuwa a yi saving din duk wasu lambobi akan wannan abin da mai suna password management. Sannan kuma okay, sannan sai application ɗinmu na biyu wanda na san cewa shi ma zai matuƙar burge ka, shi ma yana da amfani sosai, wanda shine Find My Phone. Okay, application ɗin Find My Phone shi ma application ne wanda ya fito da kamfanin Google, wanda na san cewa irin in ka ɗan yadda wayar ka haka ƙaramar yarwa, ko kuma irin an sace maka wayar ka ba nisa ba daɗewa, kai tsaye zaka iya gano ta, zaka iya gano inda take, sannan kuma zaka iya abin da, ko kuma irin ka ajiye waya a cikin ɗaki ka nemi ta karasa karasa inda ka ajiye ta, kai tsaye zaka iya shiga ka duba inda take. Sannan kuma zaka iya kunna, in kuma ta cikin silent, zaka iya kunna ringing ɗinta ta yi magana ka gane wajen da take. Ok, sannan kuma zaka iya gane idan in ta motsa wani waje, ko kuma irin ka manta wayarka a gida ka je kawai sai ka tuno akwai wasu abubuwa na sirri wanda baka so kowa ya gani, kuma wayar babu security. Kai tsaye in ka shi wata wayar zaka iya sa wannan Google a Gmail din naka, sannan ka je ka sa mata security inda babu wanda zai iya shiga yi maka taba taba ciki, har sai in kai ne ka ba damar a shiga a yi maka taba taba a ciki. Okay, sannan sai application din mu na gaba wanda na uku, wanda suna matuƙar relation da suna da juna, ko kuma suna kamanceceniya da suna, wanda shine Google Photos da kuma Google Drive. Okay, Google Photos shine wanda zaka iya ajiye hotunan ka na tsawon 15 gigabyte, watan 15 gigabyte, inda na san cewa 15 gigabyte yawanci wata waya ma bata da ƙarfin ɗaukar.
15 GB. To za ka iya aje hotunan ka. Sannan kuma yana da muhimmancin da in ko da a ce ka goge wani hoto wanda yake da muhimmanci ko kuma irin ka rasa shi, za ka iya dawo da shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba ta cikin wannan Google Photos.
Cikin
Sauƙi za ka iya dawo da su cikin wannan Google Photos. Sannan kuma sai shi ma wannan Google Drive, wanda sun yi kamanceceniya sosai, amma sai shi bambancin sa, za ka iya aje duk wani takardunka, duk wani document naka za ka iya aje a cikin Google Drive. Sannan bayan hotunan ka za ka iya aje irin waƙoƙin da kake so, favorite song. Sannan kuma bayan waƙoƙi za ka iya ɗora hamma da bidiyoyin da suka burge ka kake son sosai, za ka iya ɗora a cikin wannan application mai suna Google Drive. Sannan bayan ke irin bidiyoyi, za ka iya duk wani abu dai wanda ya danganci wannan za ka iya ajiyewa a kai cikin sauƙi, san zai ma saving a cikin wannan application mai suna Google Drive, wanda san cewa zai matuƙar burge ka. Okay, sannan sai mu je irin bidiyon mu na application ɗin mu na gaba, shine application na huɗu, wanda shi ma ya fito da kamfanin Google ne, wanda shine sunan shi Snapseed. Okay, Snapseed yawanci ga irin wanda suke da ƙaramin waya haka ko kuma wanda ba su yi editing ba, za ka yi amfani da wannan Snapseed cikin sauƙi. Za ka yi hoton ka, sannan za ka je ka yi editing ɗinsa ya fita rangaɗau, ya fita da kyau, ka ga ya fita kamar irin a babban waya aka yi shi ko kuma irin a iPhone ko Samsung aka yi shi, wanda na san cewa zai matuƙar burge mutane, sannan kuma zai matuƙar yin kyau sosai idan ka amfani da wannan Snapseed ɗin. Okay, shi ma ga wanda suka fara, wanda suke riƙe waya yawanci wanda ba su saba yin editing ba, za su yi amfani da wannan Snapseed wajen ganin cewa sun yi abu mai kyau. Ok, sannan kuma sai application ɗinmu na gaba, Google Keep. Shi ma yana da matuƙar, shine abubuwan da yake yau da kullun, yau kullun kullun kullun. Ok, misali shi yana amfani ne wajen in ka tuna maka da abu, ko kuma irin kana tunanin zaka iya manta wani abu, ko kuma ya in ka riƙe maka wasu abubuwa da dama wanda yake, misali yau zaka iya tunanin cewa yau zaka je zaka sai abu kaza, ko kuma zaka yi abu kaza in lokaci kaza, minti kaza zaka yi abu kaza, irin ƙarfe 4 zaka je waje kaza, daga ƙarfe kaza zaka je waje kaza. To duk zaka iya save din wasu a cikin application ɗinka, ba ma shi zai baka mamaki ba. Zaka iya saita irin alarm ko kuma irin abin da kake so da lokacin yayi zai gama, eh lalle yanzu ƙarfe kaza ka ce zaka yi abu kaza a waje kaza. Ok, sannan kuma bayan haka abun mamakin ma zaka iya saita irin zaka je ka sayayya a wata kasuwa ko kuma a wani waje mai nisa, ko kuma irin zaka je waje kaza irin ƙarfe kaza, zaka iya sa mai abin da ake kira da suna location. Idan ka mai location zaka iya saita ka sa irin a Kano yake, zaka iya ce a Sabon Gari, ko kuma irin a Wambai, ko kuma in ka je cikin Singa ko wani abin, zaka iya saye a saitin wajen. To ko da a ce ka manta ka zo cewa zai amfani da wannan location din ya gaya ma cewa ka ce zaka yi sayayya a waje kaza, zaka sayi abu kaza da kaza a waje saiti kaza, yanzu muna saitin Sabon Gari, ok, ka tsaya kai sayayyan nan. To wannan abun zai matuƙar burge, sannan zai burge wani ma da ya kana amfani da wannan application saboda daɗin amfani da shi da kuma muhimmancin sosai wannan application din. Ok, sai application namu shi ma wanda ya fito daga a kamfanin Google shine na shida, shine Google Trusted Contact. Shi wannan yana da matuƙar muhimmanci ga kowa da kowa da kowa da kowa ya amfani da wannan, kasancewa irin halin da muke ciki yanzu a Najeriya. Yana da kyau a ce ka mallaki wani application din, kin mallaki wani application din, mun mallake shi, kun mallake shi baki ɗaya, saboda matuƙar amfanin sa da muhimmancin sa wa rayuwar mu, wa rayuwar wani ma baki ɗaya. Ok, amfanin wannan Google Trusted Contact din shine zaka zaɓi lambobin mutanen da kai da su, ko kuma wanda suke kusa da kai, wanda suka san ka, wanda kai da su, sai irin kamar mahaifinka da mahaifiyarka da yayanka da ƴan uwanka da babban abokinka. Zaka iya abin ɗinsu, kai trust ɗinsu, ka da su, ana buƙatar kan ce akwai yarjejeniya da su. Ok, saboda haka za ka yi adding ɗinsu a cikin wani application ɗin. Duk inda ka je, duk inda ka je za su ga location ɗinka, za su ga inda ka je waje kaza. Mafi akasari irin tsarin da muke a ciki yanzu na yadda ake ɗauke mutane sosai, kaga an ke na ɗin mutum a rasa wajen da yake, ko mutum ya ɓace, ko kuma wani abu. To duk inda ka je, ko da a ce ba a fata a ce a ɗauke ka a kidnapping ɗinka, ƴan uwanka za su ga cewa an ɗauke ka an kai ka waje kaza, yanzu kana waje kaza, kana hatin waje kaza. Mutum hudun nan ko kuma irin mutane, adadin mutanen da kai sa su a cikin wannan application din, za su inga ganin inda kake moving, inda kake motsawa, duk inda ka je, duk inda ka ɗauke ka, duk sacewar da aka yi ma, za su ga inda ka je, sannan kuma za a gano ka cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Sannan sai application ɗin mu da bakwai, wanda shi ma ya fito daga kamfanin Google, wanda na san cewa shi ma za a ji daɗin sa, shine Toontastic 3D. Toontastic 3D shi ma application ne wanda ya fito ga masu koyo ko kuma ga wanda suke shiga harkar YouTube yanzu, da kuma wanda suke dan hada a Instagram haka da irin Twitter da sauransu, wanda suke irin a TikTok, wanda za ga mutum bai da kyamara, bai saba abin nan ba, ko kuma mutum bai da kayan editing, zai amfani da wannan Toontastic 3D ya hada dan cartoon mai kyau mai magana. Sannan zai baka damar irin wajen class haka, aji, zai baka gida, zai baka hotel, zai baka komai, zaka iya tsarawa a ciki. Sannan kuma zaka yi recording, ka tsara da irin muryarka, sannan ka saita irin abun da suke yi, wanda na san cewa yara za su kalla sosai, sannan zaka ja hankalin mutane haka kai matakin. Yanzu haka akwai channel channel, manya-manyan channel sosai wanda suka girma akan harkar cartoon. Mafi akasari yanzu irin mu Hausawa babu wanda suke harkar irin cartoon da Hausa. Ok, wannan shi ma amsa ce wanda zaka iya haɗa da kanka, wanda zaka iya zuwa ka kirkira ka fara yin wannan cartoon, wanda na san cewa zai yi matuƙar burge mutane da dawa, sannan zai burge mu, zai burge kowa da kowa. Ok, sai application ɗinmu na ƙarshe wanda shi daga shi mun kulle. Ok, in shine Google Family Link. Google Family Link. Ok, Google Family Link shi ma yana da matuƙar amfani, sannan irin abu ne wanda yake na family haka. Zaka na ganin duk wani abu wanda yake da muhimmanci, sannan kuma za ka kula da duk wasu abubuwa na abin da yarka take yi ko yarki take yi ko kuma ko matarka take yi ko ɗanki yake yi ko wani ƙananka yake yi, duk wani abu da yake a cikin wayarsa zaka na gani, sannan kuma zaka in ka lura da abin da yake. Sannan kuma irin misali yana yawan buƙatar kowa, za ga akwai irin intelligence da Allah ya yi shi, kowa irin akwai irin baiwar da Allah subhanahu wataala ya mai tun daga farkon rayuwarsa. Ok, za ga wani yana son ƙwallon kafa ko kuma yana son yin browsing na kaza da kaza, ko yana son abu kaza, to irin wannan abubuwan wannan application zai tantance mai a ce to ɗanka yana son abu kaza, to saboda haka sai ka bashi ƙarfin gwiwa akan abin nan da yake so, ka dage a kai har ya kai matakin da yake so ya kai a kai. Insha Allah zai ci nasara matuƙar ka amfani da wannan application. To duka duka ana maka kawo ƙarshen wannan application din namu. Sannan idan a ciki ka zaɓi ɗaya a cikin wanda ya burge ka, muna so ka mana magana a kai, sannan kuma ka gaya mana daɗin da ya ma, sannan kuma da irin yadda ka abin nan. Da ƙarshe za mu aje duka wannan link ɗin waɗannan application ɗin guda takwas, wanda idan daga baya za mu zo mu bidiyoyi kowanne a kansa, mu bayani a kai, sannan kuma mu ba da yadda ake amfani da shi da duk cikakken bidiyo a kansa. Ok, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon damu. Sannan dan uwa ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, like. Sannan kuma idan ka kalli wannan bidiyon hakan nan baka mana subscribe ba, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, ta hakan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan ne zai ka sa ka rinka samun sabbin bidiyon mu da zarar mun dora. Ok, mun gode, wassalam.